أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa masu albarka, muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu aran rayukanmu su kawo wannan rana, ba dan mun fi wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu jarinta ko wayo ko wanda bara ba, sai dan hakan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da shi. Allah ya kare mu da bin san zuciya, Allah ya kare mu da tarkon shaidan da shafan shi da cutarwan shi mu da zuriyar mu, kuma Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta. Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ne a da bashi, kuma a lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara halittar ɗan adam, ɗan adam zai zauna a cikin mahaifiyar shi gwargwadon ikon yadda Allah ya so. Da haka yan uwa masu albarka, a kowanne ya tabbatar da cewa lokacin da ya zauna a cikin mahaifiyar shi na tsawon ainihin wato watannin haihuwan shi, da a ce wato ilimi da bincike zai gano cewa za a samu wata na'ura da za a iya sanya ma jaririn da yake cikin mahaifiyar shi a yi magana da shi, za mu gane cewa lallai Allah maɗaukacin sarki ya yi hikima. Da a ce turawa ko kuma ainihin bincike zai kawo wa'annan na'urori din lokacin da yaro ya kai wata 9, watannin haihuwan shi, a sa wannan na'urar a cikin mahaifiyar shi a yi magana da shi cewa ya kai jariri, diyan da kake jin kana yawo a cikin mahaifiyarka, kwanaki kaɗan za a haife ka ka zo gidan wata duniya. Ana kiran wannan wurin da za ka zo shine gidan duniya. To idan ka zo gidan duniya, za ka ainihin wato tarar da wato wasu abubuwa kamar haka. Za ka ga shuke-shuke, akwai mangwaro, akwai gwaba, akwai inabi, akwai ainihin dabino, akwai mangwaro, akwai kashu, akwai apple, akwai sauran shuke-shuke daban-daban. Sannan za ka ga gidaje kala-kala, akwai makarantu benaye, akwai makarantu flat, akwai gidaje benaye, akwai gidaje flat. Yaron nan kuma a faɗa mai cewa lokacin da yake cikin mahaifiyar shi, idan ya fito gidan duniya, akwai wani yanki zai gani duhu ne, akwai wani yanki ne zai gani haske. Duk yana cikin mahaifiyar shi ya ga waɗannan abubuwan. Yanzu din girman Allah, idan wannan yaro ya fito gidan duniya a haife shi, zai ga waɗannan abubuwan in ya girma ko ba zai gani ba? Kun ga amsa shine zai gani. To ya ku bayan Allah masu albarka, hakan nan lokacin da yaro ya zo gidan duniya ya girma, zai ga cewa a ai ko gashi abubuwan da a faɗa mishi, zai ga wani abu yana ainihin wato ci bal bal bal, akwai hayaƙi a jikin shi, ana ce mishi wannan shine wuta. Da zai taɓa wannan yaron zai iya ƙonewa. Kuma yaron nan zai ga ainihin ruwa, da zai taɓa zai ji sanyi a cikin wannan ruwan. To don haka ya ku bayan Allah masu albarka, shine Allah maɗaukakin sarki ya ce a faɗa ma duk wani mai hankali, ɗan boko ne ko mai karatun addini ne ko mai nazarin harkar rayuwa, wannan mutumin musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, ya sani cewa yanda aka yi bayani da jariri a cikin uwan shi, da za a yi hakan in ya zo gidan duniya zai ga waɗannan abubuwan. To haka Allah maɗaukakin sarki ya ce a faɗa ma mutanen duniya baki ɗaya cewa lallai wanda ya rayu a wannan gidan duniya a sanar da shi akwai mutuwa. To lokacin da ya mutu kuma zai iya samun ainihin ni'imomi a cikin kabari, kuma zai iya samun azaba. Don haka kuma lokacin da mutum ya zauna a cikin kabari iya gwargwadon yadda Allah maɗaukakin sarki ya so, a ƙarshen halittar duniya gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki zai tashin duniya. Lokacin da aka ainihin busan ƙaho, aka yi tashin alƙiyama, to Allah maɗaukakin sarki wato zai ainihin sanya wato mutane, wasu a ba su sakamako a gidan aljanna, wasu kuma a ba su sakamako a gidan wuta. To wanda suka samu gidan aljanna, akwai benaye, akwai mata, akwai ni'imomi daban-daban, akwai ainihin wato rafuka, akwai ƙorama na giya. Duk wani kaya na gidan aljanna wato na duniya kana samun shi a gidan aljanna kuma da ƙari. Don haka ya ku bayan Allah masu albarka, duk kuma wanda ya saba ma Allah a gidan wannan duniyar sai ya mutu bai tuba ba, to Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin zai azabtar da shi da wuta na lahira. Don haka mu sani cewa akwai waɗanda suke tunanin cewa ba za a yi tashi alƙiyama ba. Allah ya ce za amal ladina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Cewa mutanen da suke tunanin cewa ba za a yi tashi alƙiyama ba, ko su yadda ko kas yadda, Allah madaukakin sarki zai tashi alƙiyama kuma zai ba kowa labarin abin da ya aikata. Shi sa Allah madaukakin sarki ya buga misali ga masu hankali, wato wanda suke rayuwa a wannan gidan duniya. Allah ya ce a cikin suratul Yunus aya ta ainihin 24, Allah yake ce inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalallahu minas sama fattala bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akadat al-ardu zukrufa wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha Ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce rayuwar wannan gidan duniyar, yanda mutane suke rayuwa, kamar ƙasa ne da ta bushe, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ruwan sama, sai wannan ruwan saman sai ya haɗu da taɓo na ƙasa. To lokacin da ainihin ruwan saman ne ya sauka a ƙasa, to za a ga tsirrai sun fito, masara, ainihin gero, dawa, ainihin wato 'ya'yan barkono, 'ya'yan duk wani ciyayi za su fito. To lokacin da suka fito ɗin nan suna girma, suna girma, mutum ya shuka masara tana girma, mutum ya shuka shinkafa yana girma, yana sa taki, yana gyarawa. To wannan halin da ainihin amfani ke ciki, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ana nan, ana nan, kawai shikenan lokacin da amfani ya girma, sai mutane wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu masaran nan sai su rinka zaton suna da iko akan wannan masaran, saboda sun je sun ga tayi koriya shar. Allah ya ce ata amruna laylan aw naharan, al'amarin Allah sai ya zo da daddare ko da rana, kawai sai masaran ta bushe. Faja'alnaha hasidan, sai Allah madaukakin sarki ya sanya mai gonan nan sai ya girbe gonan. Lokacin da aka girbe ta, sai Allah madaukakin sarki ya ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Irin wannan amfanin da ake shuka shi yake girma, ya kore, ya goyo, ya bushe, to haka nan Allah madaukakin sarki ya ce haka yake bayanin ayoyin shi domin mutane masu tunani. Me tunanin da mutum zai yi? Shi ma lokacin da yake cikin mahaifiyar shi, an ya sauko gidan wannan duniyan yana rubuce, ya yi ƙarfi, za a bi shi da gudu, zai gudu, zai bi wani da gudu, zai kama shi. To wata ran kuma sai ya zamanto gashi ya zo ya zauna a gida, tsufa ya kama shi, ya rididdige, mai kuɗi ne ko mai mulki ko mai sarauta, nan take sai wata rana kawai sai mutuwa ta zo mishi, sai Allah madaukakin sarki ya girbe shi, ya kwanta a gadon asibiti. Ana cewa qila man raq, ina mai ruqya, ina mai magani, a tafi Shika, a tafi ABU, a tafi Abroad, a tafi Cyprus, ko ina ne, ina ne, a tafi India can, a tafi Madina, ai can akwai masu magani. Amma duk da haka Allah madaukakin sarki tunda ya alƙawari zai girbe shi yanda ake girbe wancan amfanin, to haka Allah zai ainihin turo mala'ikun mutuwa su yi aiki akan wannan bawan Allah, sai a ainihin cire rayuwar shi. Shi yasa akwai wasu mabiya addinai sai ka ji sun ce ai wannan buge-bugen da wato wanda ya zo mutuwa yake yi, wai suna faɗa ne da mala'iku, da haka shi da ƙyar ya ba da rashi. Ba daidai ba ne, wannan fahimtar kuskure ne. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa idan mutum ya yi aiki na ƙwarai, to Allah maɗaukakin sarki ya ce yana da mala'iku iri biyu, za su zo su ainihin rarashe shi, su zo da rahama, su ainihin karɓi rayuwar shi, yana cikin farin ciki, yana annashuwa. Wanda kuma yake mummunan aiki, ya tsaya ya yi tsafi, ya yi cultism, ya yi mafiya, ya yi ainihin caca, ya sha giya, ya yi zinace-zinace, ya yi kidnapping, ya yi ƙaƙawar ɓari, ya duk wasu abubuwa mayagu a wannan gidan duniyar, to kuma lokacin mutuwar shi Allah maɗaukakin sarki zai turo mala'iku, su ne wannazi'ati gharqa, masu tumɓukar ran fajirai tumɓukawa. Sai ainihin wato Allah maɗaukakin sarki ya umarci wa'annan mala'iku su daki fuskan mutum, su daki bayan shi, sai mutum ya kama ihu yana buge-buge. Ba wai wannan mutum yana faɗa da mala'iku ba ne, a'a, mala'ikun da suke dukan shi suna ainihin marin shi saboda munin abin da ya a gidan duniya. Da haka ya ku bayin Allah masu albarka, duk wanda yake sani yana aikata zina, ko yana tsafi, ko yana cultism, ko yana mafiya, ko yana wani abubuwa na ainihin tsafe-tsafe, to ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya bari. Idan har ya tuba, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar ma wato waɗanda suka tuba da Allah maɗaukakin sarki tuba na dindindin, to Allah maɗaukakin sarki ya yi musu alƙawarin zai musu sakamako da gidan aljanna, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke nuna cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, har izuwa ƙarshen aya. Allah maɗaukakin sarki yana nuna cewa ya ku da kuka yi imani da Allah, ku ba da gaskiya da Allah, ku tuba izuwa ga ainihin Allah maɗaukakin sarki tuba na dindindin. Idan kuka tuba, Allah maɗaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku. Da haka ya ku bayin Allah masu albarka, a taƙaice, dubi da yanayin da lokaci yake tafiya, mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Wanda ya san yana wani barna tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarki, ya ji tsoron Allah ya tuba. Allah maɗaukakin sarki a shirye yake zai karɓi tuban shi. Abin da muka tattauna, Allah shi ba mu ainihin lada, ni da kuma sauraro. Masu kusakurai a cikin mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana hanyar gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana bata bata ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.